To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 14 ga watan tara shekara ta 2024, ga mu tare da Aminu Nastan Dambe, ƙungiyar damben jihar Katsina. Kuma za mu tattauna da Aminu Nasta ne a batutuwa daban-daban. Idan kuka biyo mu wannan shiri har ƙarshe, za ku ji abin mamaki, musamman ga damben mai girma gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Raɗa, wanda Aminu Nasta yake fafatawa a jihar Katsina a gidan dambensa. Alhaji Aminu, barkanka da wannan lokaci.
Yawwa, Auli ɗan jarida.
Aminu, ga mu tare da kai a wannan zaure.
Wato alhamdulillah.
Wannan zaure, kamar yadda muka faɗa, wannan kujera, don da ya zauna a ita, daga ɗan dambe sai mai gidan dambe sai ɗan kallo sai makaɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yau gashi mun zaƙulo ka a wannan shiri na musamman.
To ina ma Allah godiya.
Aminu Nasta, kana fafata wasa na mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Dikko Raɗa. Ko?
Gaskiya ne.
Ina wasa ya kai? Wasu suna cewa wasan ma wai ka kasa. Wasu sun ce ka kasa.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi akan sadda ya so, babu wanda ya sai hana. Ai Ali ɗan jarida, shi dan ba abu ne wanda ake yi a bayyane, a zahirance, kuma a ƙasa. Ba ɗaki za a shiga a yi ba wani ya fito ba wani labari. A hili ake yi, al'umma su zo su zauna su gani, mahorauta labarai su ɗauka su saida ma duniya da nahiyar Afirka da ko'ina a gani.
Haka ne.
To cikin ikon Allah, dan da muke bugawa na mai girma gwamnan jihar Katsina, riga malam masallaci muka yi kahin dambe ga kuɗi ga hannu. Duk wanda ya kalla ɗan lokutan da ya gabata ya ga kuɗin sun riga damben zuwa. Kuma da muka ɗauko sai muka tattara masu ruwa da tsaki masu san abin. Muka ce su riƙe wannan kuɗi hannunsu.
Haka ne.
Duba da yanayi na damuna da kuma halin da muka tsinci kanmu na zanga-zanga da abubuwan da Allah ya jefa a wannan ƙasa. Sai muka ɗan dakatar da damben. Muka ɗauko akwai wani damba da ake yi na mai girma Lami ɗan Katsina na farko, wanda cikin iyawa Allah za mu yi final 23 ga wannan wata da muke ciki. Kuma cikin iko Allah, wanda kai ma muna kyauta zata in Allah ala ma lokaci za ka halarci wannan wurin. Sannan shi wannan damba da muke bugawa ma, kowa san da ka sola mutum huɗu a damba.
Shi mai gwamnan
Damban mai girma Lami ɗan Katsina.
Okay, na
Shine chief of staff, shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina. Sai muka ɗan dakatar da damban mai girma gwamna domin ƙarasa wancan damban. Saboda muna sa abin ya kama daidai da ranar da za a yi naɗi. Shi abin da ma za a ci, Ali ɗan jarida, an ce an sa kaza, an sa kaza, an sa kaza. Za a ci naira miliyan 2 ne da sa. Wanda ya na farko za a bashi naira miliyan 1, kuma za a bashi kyautar sa. Na biyu za a bashi naira 500,000. Na uku za a bashi naira 200,000.
Na fahimta.
Sannan a wannan mutum 12, in yau ka fara Allah ya sa ka taka rashin nasara aka bige ka, to ranar final za a baka 50,000. An fafata, wanda ina ji 'yan damban da suka rage akwai Dogon Sharif, akwai Bago Ali Kansila, akwai Yar Mage, akwai Dogon Jamilin Bangi. An zo ran nan an yi damba turmi uku ranar Laraba da Yar Mage da Dogon Jamilin Bangi, babu kisa. Sai muka ɗaga damban saboda za mu taho Dambe Warriors, za a zo a yi final. Sai muka ce sai an koma ranar Talata a koma. Idan wani ya buge wani, shikenan, amma in ta ba kisa za a jana musu layi. Wanda ya fita a layin nan sai mu rage. Kaga kenan duk wanda ya cire wani, kawai final za mu yi.
Da Dogon Jamilin Bangi da Kenan, na fahimta.
Yar Mage. An yi damba ranar ƙazamin damba turmi uku babu kisa. To shine mai girma national chairman ce a dakatar da wasan nan. Mu zo a yi Dambe Warriors. In aka gama Dambe Warriors, wanda shi kanshi Idris Ɓanɓarewa da mai girma national chairman da duk wani mai gidan da ka sani, su Ali Zuma, su Mamman Bashir Litti, zai halarci a wannan wuri.
To amma Aminu, ya batun shi damben gwamnan da aka fara?
Alhamdulillah, shi damben gwamna duka kwata-kwata saura mutum 12. Saboda shi kaga ba sauri muke ba, ba a jiran mu. Amma shi kuma wannan hidimai ta taso, muna so ranar shi ma zo taimaka a gidan wasan. Shi ne muka ɗan dakatar da wannan dan mu ƙarasa wannan.
Abinda mutane suke kokawa shine, ya baka gama wani ba ka sa wani?
Eh, ai ka san yanayi ne. Yanzu ba wani aikin nake aje shi na taho wani ba. Ai kaga yanzu final ne 23 ga wata. Amma national chairman ya kira da ni da 'yan damben da za su yi semi final ɗin duk muna nan. Mun taho. So shi duba da naɗi ne, abu ne na sarauta wanda za a zo su 'yan damben nan su ƙaru a karrama su. Kuma shi daman damben kan lura ai tare aka fara shi. In aka yi damben mai girma Lami ɗan Katsina ɗaya, za a yi damben mai girma gwamnan jihar Katsina na biyu. Haka muke rana ɗaya ɗaya. To shi wannan duba da halin da muka ɗan shiga a baya, sai muka ce a ɗaga damben. Saboda ai ba za ka yi damben final na mai girma gwamna baya nan. Ya ɗan tafi hutu, ya je wata ɗaya aka nemo jihar Katsina ci gaba da kuma wasu abubuwan da ke so a za a gina jiha, a ingantar da tsaro, da ya samu lokaci tafi, kuma cikin ikon Allah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Akwai wani batu wanda mutane suke kokawa da 'yan kallon jihar Katsina. Zan so ka wanke wa 'yan kallo, masu kallo na wasu wurare da masu bibiyan mu a yanar gizo wannan batu shine. An ce 'yan kallon jihar Katsina gwani duk tashensa idan ya zo ya yi kwana ɗaya, ya yi kwana biyu, wani suke so a kawo musu gobe.
Ai a da kenan. Ai shi dambe yanzu a jihar Katsina ya zama yadda baka tunanin shi. Ai wanda bai san aiki ba, ba akwai gwanin gidan shi ma bai san gwanin ba ne. Yana kallon na wani wuri. A gidanka akwai gwanin amma baka san ya za ka maida shi gwanin ba, sai ka rinka kallo gwanin wani wuri. Amma za ka cikin iko Allah tunda muka anshi wasan ya dawo hurumin shi, zaka ga ba a tunanin wani gwani zai zo. A yanzu da muka fara gasa Ramadan na ciki, ai bai shiga ba. Alasan bai shiga ba. Ai kaga shi ma bai shiga ba. Ka ji ai korafin dan ba. Yanzu dogon Jamilin Bangi ya matsa kafa, shi da yar mage an matsa kafa an yi kazamun dambe. Su babu alkansilan nan da wani zai ce gwanayen ne da. Ai akwai gwanin gidanka amma baka san gwanin ba ne. Zaka tafi ka je ka wurin ka yo rintin ka aro. Amma in ka ba kowa dama zai iya abin da kowa ke yi.
Ana tunanin wannan wasa da yake hannunka, wanda shi yanzu kai ne za mu ce ciyaman na damben jihar Katsina.
Gaskiya.
Ana ganin cewa kamar wasan kwana ɗaya kwana biyu wasan zai kubuce a hannunka. Wane shiri kai ko kuma in ce wane shiri kake yi wanda kake ganin zaka ƙara matse damtse wajen wasan ya ci gaba da wannan wasa na gargajiya ya ci gaba da ɗorewa a hannunka kuma a jihar Katsina?
To cikin iko Allah kwana ɗaya biyu shekara ɗaya da wata shida. Abin da aka samu rana shekara ɗaya da wata shida kuma kullum gaba yake ba baya ba. Sannan ya zo da salon da da babu. Ni dan ba na yi. Kuma ciki na girma. Babu wanda zai gaya mani ma'aikacin gwamnati ba ya iya dambe. Sai wata za a baka albashi, mu muna kasuwanci. Za mu kashe kuɗin mu mu dambe. Yau in ma za a ce an zo an yi ruwa da a jihar Katsina ba a yi dambe ba, za a tafi rancen kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Za mu baka bashin, za ka ari kuɗi, za a yi. To mu ko za ga yanzu ba wanda zai ce an zo an ba da wani matsala ko an zo da wani bandan ban nan ba zai riƙo ba. Ali ɗan jarida. Allah shi ne yake yi, in Allah ya raya mu da kwanan shi. Ka ba wa jihar Katsina lokaci a dambe. Yadda kaga ta tafi yanzu ana maganar ta a ko'ina, to har yanzu ba a yi komai ba.
Wane shiri jihar Katsina ta yi suna da harkar dambe. Wane shiri kake da shi a jihar Katsina wajen ka dawo da wannan martaba ta jihar Katsina a harkar wasan
Alhamdulillah, ai da mun maido shi yanzu. Ai da zaka ga za a ce ba za a zo gidan nan mun ba su yi wana nana. Yanzu kuma ba wana. Mi dan kallo ke so dambe. Wani ma dan gari ne, gwani ne baka sani ba. To duk an ba su damar su. Sun hito sun nuna kawunan su, wani kuma ganin ana ma neman su su je su yi damba. Yadda muke ganin nawa ne burge mu, haka yadda muke ganin nawa suna burge mu, mu yanzu nawa namu na burge wasu. Shine.
Wannan wasa na gargajiya, abu na kusa da na ƙarshe Aminu. Wannan wasa na gargajiya shine dambe. Wanne ci gaba kuke so ku kawo masa gaba ɗaya a tarayyar Najeriya?
To alhamdulillah, ai ci gaba Ali ɗan jarida kamar ya riga ya zo, sai dai wasu wanda ba su fahimci abin ba ko don wani bukatunsu ba a ce su ne a gaba ba, suke kallon kamar ba ci gaban ba ne. Kuma sun yadda ci gaban ne, amma wasu dalilai na sa su sauka layi su ce wannan abu ba ci gaba ba ne. Mu ci gaba ya zo a dambe, ko ba haka ba ne ba? Kamar mai girma national chairman ya yi ƙoƙari yadda aka zamanantar da dambe aka kawo Warriors. A to da ɗan dambe sai je National Stadium, yau gashi a nan za su yi wasa. Shi yasa ko mu so ko mu gode ko kar mu gode, mai girma national chairman ya kawo ci gaba. To dambe mi ake so zama ga Bature ya zo zai dambe. A jihar Katsina Bature ya zo ya taɓa dambe, ya taso daga Ingila ya zo ya yi dambe. Kuma mun kai dambe Warriors a jihar Katsina. Kaga babu wani ɗan jihar Katsina zai ce ba a kawo masa ci gaba ba. Da iya ɗan dambe za a ce a sama kuɗi. Amma yanzu yau gashi za a yi dambe ranar Lahadi in Allah ya raya mu gobe, za a ci naira miliyan 3 da wani abu. Duk wanda na ɗaya akwai 1 miliyan.
Duk wanda yake dambe, naira miliyan 1 za ta sai gida a garin su. Naira miliyan 1 za ta sai gona a garin su. Naira miliyan 1 za ta mai aure. Naira miliyan 1 zai yi sana'a. Naira miliyan 1 zai taimaki iyayensa. To me ake nema dambe?
Aminu, akwai batu na ƙarshe, shine batun kamfanin Dambe Warriors. Kana cikin wannan kamfani.
Tsullum, dubu bisa dubu.
Ana ganin cewa kamar wannan kamfani akwai mago-mago da yake muku. Ku da kuke cikin wannan tafiya, ana ganin kamar akwai wata murɗa-murɗa. Zan so ka wayewa da mutane kai, idan akwai mago-mago ɗin ka gaya mana ta ina mago-mago ɗin yake. In babu mago-mago ɗin, muna so ka gaya duniya ta ina ne inda ba a samu mago-mago ɗin ba.
To alhamdulillah, ni dai tunda na shiga kamfanin Dambe Warriors babu inda na ga wani nuku-nuku, babu inda na ga wata nukura, babu inda na ga wata cin amana.
An ce inda sun fi ku ɗauka albashi.
To mu ake bugu? Ai ba bugun mu ake yi ba. Ko ba gane? Kuma mu duk wanda mai gidan nan ba zai ma kirari so yake taimaki yaro. To wanda zaka taimaka zaka fi samu. Ko ba da taimakon shi zaka yi da gaske ba. Taimakon shi yanzu in mun zo mun tare mun samu kuɗi za su zo su ansa. Shikenan sai dan abun wata ɗaya da ka yi ni. Ni kuma a cikin satin nan ɗaya ma wani lokaci zan buga in kwashe abin da ya fi naka a watan. Ai ba zan kalle ka ba. Ka gane?
Ya batun kawai da shaye-shaye?
Alhamdulillah, muna ta ƙoƙari. Kaga kamar yanzu cikin ikon Allah yadda muka jajirce akan a kauda shaye-shayen. Yaran yanzu da za su iya zuwa su kunna taba a gaban mu ko abu, yanzu ba za su iya ba. Kuma duba da kamar yadda aka mai da yara makaranta. Zaka ana yi a Lagos, ɗalibai suna zuwa makaranta. Nasarawa ɓamɓarewa ya tsare ana yi, jihar Kano ana yi, Abuja ana yi. Yanzu akwai yaran nan yan ƙanana, akwai aljanin yan mage da shi da bahago yan mage. Mai girma kwamishina ya ce a ɗauke su a mai da su makaranta. Kuma an kai su private school inda 'ya'yan kwamishinoni suke, a can ake biya musu. Duk cikin su babu wanda ba za a biya ma 30,000 a tam ba.
Wannan ɗaukar nauyin makaranta, ku ne ƙungiyoyi kuka ɗauka ko kuma wannan kamfani ne ya ɗauka?
Kamfani ya ɗauka. Kowa ma nan gaba za a gina masa aji, wasu kuma sun fara zama ma. Kuma cikin iko Allah mu fa Dambe Warriors da kake gani ko shine abin da zai zo ya inganta dambe a Najeriya. Da kai mai gidan dambe, kai in ba kwamishinan garin ka ma kana da kafa ba za ka gan shi ba. Kani ba fa mutum aka je aka yi da minista Hannatu Musa Musa ta Art and Culture ta kuma ba da haɗin kai 100%. Kani ba inda aka ba mu mi dambe. To shi yasa da nake gama rabu da mutanen wasu da ke maganganu. Yau mu abin da muka yadda, wala duk wanda ya ɗauko hidima ta Allah da Annabi za mu bi shi. Amma ba muka san halinka to ko ba za mu bi ka ba. Amma in muka san kana da amana, amana ka ta ita za ta ja jama'a su bi ka. Babu wanda za a bi don tsoro. Ko ba haka gani ba, biyayya ba ta taɓa yi da tsoro ba, sai dai don kyautatawa da halaye. Kai babba ka ɗau girma, to dole ƙarami zai ɗauki karantar shi.
Mutane suna ganin wannan kamfani akwai wannan batu da mutane suke shine a buge ka ka faɗi, a ƙara buge ka ka faɗi, sai an ga ka faɗuwar was, sannan shine ake ba da kisa. Kun kawo wannan batu a cikin wannan kamfani ko kuma dai kuna ganin cewa shi wannan dambe shine dambe, ana ganin an sauka daga al'adar dambe din?
A ba zai yiwu ba. Ai komi zamani yake koma. Shi da kansa me damba? Kawai za a je a ma tuwo a baka fura. Ba wanda zai ba kuɗin abinci.
Ba maganan kuɗi.
Ba wani kuɗin abinci da za a baka.
Sai dai ka shaƙi fura, ka shaƙi fura,
ka shaƙi fura, attajiri ya ɗauko baget. Ka zo ku kiɗa, wannan ya zo ya sa buhun yakuwa, wani ya sa akuya, wani ya sa kaza, wani ya sa zakara. Iya wannan alherin ne kawai zaka samu. Aka fara jinga. A ba da wurin kwana. Sai aka ɗauko kuɗi duk sati, a ba da kuɗin abinci. To in dai har an ce a buge ka tashi ba tsari ba ne ba, to a cire gate ɗin a koma wancan tsarin. Komi da abin da zai zo da shi na zamani.
Eh, kuna ganin zamani ya canja kenan.
Ai to ai doka aka baka. Ga tsarin mu, ka yadda za ka yi, duk wanda yadda zai yi tsari ne.
Aminu, lokaci na hararan mu. Me za ka kulle mana da shi a cikin minti 1?
To da ina da maganganu baki na. Amma diba da lokaci na hararen mu, in Allah ya yarda a tarbe mu gaba, abin da muke kira ga jama'a gobe idan Allah ya kai mu. Wanda yake nesa ya yi ma Dambe Warriors fatan alkhairi. Wanda yake kusa kuma Yawwa, wanda yake nesa, wanda bai da kuɗin hawan jirgi, ko wani yake da kuɗin jirgi, wani bai da kuɗin mota, amma zai iya biyan da shiga gidan dambe.
A wasu ma suna shigowa jirgi su.
Wanda Allah ya ba iko zai hau jirgi, ya hau jirgi ya zo ya kalle mu a National Stadium. Kowa na nan, kowane mai gidan dambe. National chairman na nan, Idris Ɓamɓarewa na nan, Ɗan Liti na nan, Ali Zuma na nan, ni ɗan ƙaramin ina nan. Da kuma duk sauran waɗanda ba su kai ga isowa ba za su zo. Sannan duk wani ɗan dambe da kake ji an ce wane ne a Najeriya ya zo. Kuma wannan dambe zakaru da suka fito za su zo, za a buga dambe final kuma a ɗebi wasu zakarun. Su ma a tafi da su kuma su gwada ƙwanjinsu. Shin a ga za su bar wa'ancan su koma ko za su tsaye da wa'ancan? Wanda kuma yake nesa bai da iko, Ya buɗe channel ɗin shi ya kalla na Dambe Warriors, zai kalla a gida. Amma in dai har mutum bai kalli damben nan ba, an bar shi a baya. Wanda kuma yake nan gida Abuja, Nasarawa, Neja, Kaduna, wanda Allah ba iko ya zo, zai ga abin al'ajabi. Zai gane in mata akai mutum in ya mutu ya dawo, zai dawo dan uwar shi, saboda karuwa zai mutu ya dawo.
To masu kallo, ƙarshen wannan shiri namu kenan da Aminu Nastan Dambe, ƙungiyar damben jihar Katsina a wannan shiri. Idan wani lokaci ya sake bamu dama, masu kallo, za mu ƙara, domin kun ji ya ce akwai magana, akwai saura. Wannan muna season 1, za mu shiga season 2. To akwai gaba, za mu ƙara nemo Aminu Nasta domin ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alami ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.